Assalamu alaikum. Insha Allah. To, bismillahir rahmanir rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu na kusa da na nesa, da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda Sheikh Sa'idu Mai Kwano ya gabatar, babu shakka mun zo garin nan ya fi a ƙirga. Alhamdulillah, Allah ya sa albarka a cikin abin da ya gabata da abin da zai biyo baya. Amma wannan wata munasaba ce mai daɗi ƙwarai da gaske. Wato, Allah cikin ikon shi, su malam ne suka raya mana wata sunna a bisa wata sunna. Ita ce aure ne na 'ya'yanmu aka haɗa. Da aka haɗa wannan aure kuma aka yi walima wadda muke fatar Allah ya wa 'ya'yan namu albarka, waɗannan da aka haɗa aure da waɗanda za a ci gaba da haɗawa. To wannan sunna ce, wato aure sunna ce. Sannan kuma shi auren zumunci yana ɗaya daga cikin sunnan mu musulmi. Wato auren zumunci ba abu ne na al'ada ba, ba kuma abu ne irin yadda bature ko ɗan boko ya kwandemin ɗin shi ba. A auren zumunci sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, domin da yawa daga matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama akwai 'ya'yan baffannin shi da makamantansu. Kamar yadda auren Sayyidina Ali da Sayyida Fatimatu Zahra, Allah ya ƙara musu yarda, aure ne na zumunci. Don haka da malam da babban yayanmu gaba ɗaya suka haɗu suka yi wannan haɗin aure, muna fatan Allah ya muku sakamako na alkhairi. Su kuma waɗannan 'ya'ya Allah ya albarkace su. Babu shakka wannan wa'azi ne. Walima an riga an ci walima, don walima ma'anarta a ci gwargwadon abin da ya sauƙaƙa sakamakon aure da ya samu. Amma kasantuwar muna da buƙatuwa ta a faɗakar da mu, a tunasashe mu, shi yasa muka ga dacewar a zo a yi wannan wa'azi. Kamar yadda malam ya ce, wannan wa'azi mun yi mishi take da cewa mace ta gari. Wace irin mace ce za a dube ta a shar'ance a ce wannan ita ce mace ta gari? Wace irin mace ce wadda za ka yi alfahari ya zama wannan ita ce mahaifiyar da za ta haifi 'ya'yanka? Wace irin mace ce wadda bayan 'ya'yan naka sun zo duniya za su yi alfaharin cewa lallai mahaifinsu ya yi musu zaɓi na gari? Wannan shine abin da darasinmu na yau zai ba da ƙarfi a kai, insha Allah. Sannan munasaba ta biyu, a jiya Yahudawan duniya suka yi wata rana da suka sa mata wai ranar mata ta duniya. To ko me suke nufi da ranar mata ta duniya? In Allah ya so, wannan wa'azi namu zai tsokaci akan haka, za kuma mu tattauna dangane da waɗannan matsaloli insha Allahu ta'ala. Wa'azinmu, kamar yadda aka sani, mu Ahlus sunna waɗanda muke bin manhajin salafus salih, ya danganci Alƙur'ani ne da hadisi Amma a bisa fassarar salafus salih. Don haka ba wai wa'azi muke ƙur'ani da hadisi kaɗai ba, a'a, wa'azi ƙur'ani da hadisi a bisa fassarar malaman farko. Wannan ƙaidin kar ka taɓa ɗaukar cewa ƙaidi ne na son zuciya wanda babu shi a ƙur'ani da sunna ɗin. A'a, wajibi ne a kira mutane zuwa ga alƙur'ani da sunna, amma a bisa fassarar da annabi da sahabbai suka bar al'umma a kai. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama wa radiyallahu ta'ala an ashabihi kiram. Dan haka za mu yi wa'azi kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya umarci annabin shi sallallahu alaihi wa alihi sallama da yake cewa qul inna ma unzirukum bil wahyi, kace ina yi muku wa'azi ne da wahayi. Menene wahayi? Wahayi shine alqur'ani da sunna. Alqur'ani wahayi ne wanda ya zama matlu, ana karanta shi, ana tilawa shi a matsayin ibada. Sunna ma ta annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama wahayi ce wadda Allah Maɗaukakin sarki wa annabin shi. Inna ma ita ba tilawata ake kamar yadda ake tilawa alƙur'ani. To in Allah ya so, wannan shine tsarin da wa'azinmu zai tafi a kai. Sannan za mu yi ƙoƙarin kawo maganganun malamai daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayansu da kyautatawa insha Allahu ta'ala, kamar yadda muke fatan za mu karɓa tambayoyi musamman akan abubuwan da muka san cewa mun kai mun komo a cikin wannan wa'azi namu insha Allah. Allah ya taimaka. Da farko dai tukuna ya kamata mu koma baya mu dubi tarihul bashariya. Menene tarihin samuwar wannan ainihin irin rayuwa ta mu mutane da muke ciki? Alƙur'ani ba littafi ne na tarihi ba, amma akwai tarihi a cikin shi. Daga cikin tarihin da ke cikin Alƙur'ani akwai aya ta farko a cikin Suratun Nisa da Allah yake cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Allah ya ce ya ku jama'a, ku ji tsoron Allah wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya tak, shine Adam. Sannan daga jikin wannan rai ya halitta mishi matar shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku tsoraci Allah wanda kuke wa junanku magiya da shi. Idan buƙata ta haɗo ka da ɗan uwanka sai ka ce wane dan Allah yi min kaza, wane don girman Allah yi min kaza, wane don siffa kaza ta Allah yi min kaza. To wannan Allah yana da daraja, yana da girma, to ku tsorace shi. Wal arhama, haka nan zumunta ku yi taka tsantsan kar ku yanke ta. Inna Allaha kana alaikum raqiba, Allah yana kula da duk abin da kuke yi. Wannan shine tarihin farko da Alkur'ani ya ba mu dangane da samar da wannan jinsi namu na ɗan Adam da kuma ainihin Hawwa'u. Sannan kuma sai yake cewa wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisa'a. Daga jikin Adamu da Hawwa'u Allah Maɗaukakin sarki ya fitar da maza da yawa da mataye. To jama'a, wannan shine matakin farko. Idan mun gane wannan matakin, to duk ɗan Adamu ya bi wannan hanyar wajen ci gaba da samar da wannan jinsi namu. Shine duk sanda za ka ainihin haɗu da wata mace, ya zama kaɗai za ka haɗu da ita ne ta hanyar aure, ba ta hanyar zina ba, ba kuma ta wata lalatacciyar hanyar wadda Allah da annabin shi suka haramta ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Ashe in mun yadda aure ibada ce daga cikin ibadojin da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta tun daga kan Adam har zuwa waɗannan zamunna namu, ashe ƙalubale ne a kanmu idan za mu yi aure mu dubi menene shari'a ta ce. Amma yau ku dubi yadda aure aka cire komai a cikin shi dangane da shari'a, in ka cire zaman da limamai suke a tsoro, a karanta Fatiha da salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, su ma malaman sai suka kawo nau'in nasu corruption din a ciki, kuɗin zaure, haka ne ko ba haka ba, da sauran duk wata rashin gaskiya da magun-magun da ake yi. Yau 'yan mata nawa ne ke yawo akan kwararo wadda suna da masoyan da za a iya ɗaura musu aure?
Amma ana jiran sai an kawo akwati mai taya. Haka ne ko ba haka ba? Akwati mai tayan nan ba empty za a kawo shi ba. Haka ne? Za a cika mishi wasu nau'in kayayyaki waɗanda kuma kayan sun fi shi akwatin tsada. Ina fata an gane. So da dama nakan faɗi a munasabat na raha, nakan ce in ba karambani ba, ba abin da zai kawo akwati mai taya Najeriya. Zuwan akwati mai taya Najeriya kuskure ne. Saboda asali Bature ya yi akwati mai taya ne don an cika shi da kaya a rinka jan shi. To a Najeriya wace mota ce ta samu lafiyayyar kwalta balle akwati? Eh, ko kun fahimta jama'a? Mota da kanta bata samu lafiyayyar kwalta ba, balle akwati. Akwati ana jan shi ne on the pavement, a gefen hanya. An kaga Turawa haka suke jan shi. Da haka ga sai Turawa in suka zo Afirka sai su sa kyamara, an suka ga an ɗauko shi a sama aka, sai su sa kyamara sai su ɗauka, sai su ce ku dubi 'yan ƙauye, ana jan shi, su sun ɗauke shi aka. Tayar ba ta da amfani ke. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Saboda haka mu yi ƙoƙari in Allah ya so mu kawar da waɗannan abubuwa jama'a, domin mu samu mu rage ɓarnar da take faruwa a cikin al'ummarmu. Ana sanar da ni kwanan wata cewa yanzu daren Alhamis ne da ya daidai da daren 6 ga watan Rabi'in Thani, hijira na da shekara 1432, daidai da 9 ga watan March shekara ta 2011. Allah ya taimaka. Don haka jama'a, gaskiya yana daga cikin kurakuran da mutanenmu suke yi. Na so wannan lacca tawa da a ce kwana 2 zan yi a garin nan, da sai na yi mata muƙaddima da wata makamanciyarta da na taɓa a Zaria. Na sa mata aure bautar Ubangiji. ABU sunan lacca kenan. ABU, aure bautar Ubangiji. Babu shakka akwai buƙatar matasanmu a faɗakar da su, haka samarinmu a faɗakar da su. E lallai babu shakka aure abin yi ne, kuma in ka samu aure zaka ga ka samu natsuwa, kamar yadda ita ma in ta samu aure zaka ga ta samu natsuwa. Yanzu samarin nan da ke zaune nan waɗanda ba su da aure, don takare a yi gobara, ba su ƙi a kai asuba ba ana, don ba wanda yake jiransu. Ina fata an gane. To don haka duk inda ya tafi kawai shikenan, ya sa kai shikenan, wala ya khafu uqbaha, me zai biyo baya bai dame shi ba. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Gabana littafin Allah ne, Alqur'ani jama'a, tare da tafsirin babban malami daga cikin malaman Ahlus Sunna, al-Imam al-Hafiz Ibn Kathir ad-Dimashqi. Allah ya gafarta mishi. Albarkacin makarantar Ibn Taymiyyah, wata babban makaranta ta salafiya shekara 700 da aka kafa ta a duniya. Allahu akbar. Allah madaukakin sarki a cikin Alqur'ani ya ce الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Jama'a kun ji ayar da za mu yi matashiya da ita. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fassalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana alaykum inna Allaha kana aliyan kabira. Ita ce munasabar. Duk wata aya a Ƙur'ani da zaka ji ta ƙare da wani abu akwai hikima ba. Ƙur'ani ba badan badama ba ce, littafi ne wanda yake cike da hikima. Ƙare wannan wurin da inna Allaha kana aliyan kabira akwai hikima. Me yasa bai ƙare da cewa inna Allaha kana ghafurar rahima ba? Ƙur'ani babu inda ya karye, duk inda yake daidai ne. Ba inda wani balarabe saboda ya iya larabci, saboda wani ɗan balaga, wani ɗan nahau da sarf, wani ɗan digiri Arabic Hausa zai ce ai ƙarya ne, sai dai shi digirin shi ya samu matsala. Ina fata an gane. Dan wani ba ƙauye ne ya ji ana karanta aya Alƙur'ani, ba musulmi ba ne shi, ya ji ana karanta wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah, sai ya ji mai karatun ya ƙare da cewa wallahu ghafurur rahim. Sai ya ce wa sarki, ranka ya daɗe, magana waye wannan? Aka ce magana Allah ne. Ya ce a sam ba kan gado.
Sai malamin da ya ja ayar ya ce, ranka ya daɗe, kana jin ba ƙauye yana ƙaryata aya Allah a gaban ka kayi shiru? Ya ce, to ai kai ne malami, shi kuma balarabe ne, so ban san yaya al'amarin yake ba. Ya ce a sake jan aya, aka sake jan aya, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah wallahu ghafurur rahim. Sai ba kauye ya ce a'a, sai ce sam. Amma ba shi bai san yadda take ba, amma ya ce ba haka take ba. Bai san yaya menene ya kare a wurin ba, amma ya ga karken bai dace da farkon ba, amma bai san me a karken ba, amma dai ba haka ba ne. Sai ka ce to a ɗauko alƙur'ani mana, dama mai Allah ya ce qul fa'tu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. Aka zo da alƙur'ani ana buɗa sai aka ga wallahu azizun Hakim. Sai ba kawai ya ce madalla, wallahu ghafurur rahim gaskiya ne, Allah mai gafara ne mai rahama ne. Amma munasabar maganar da ta fara da cewa ɓarawo namiji da ɓarauniya mace a yanke hannunsu sakamakon mugun aikin da suka yi na sata, sai kuma a ce Allah mai gafara mai rahama ne, kamar ana cewa kar kuma a yanke hannun kenan. Amma wallahu azizun, Allah buwayayyen sarki ne, in ba Allah ba ba wanda ya isa ya sa a yanke wata gaba, ba wanda ya isa, don shi yake da mallakar gabar. Ko da kai da kake da hannun ka ce alkali na yadda a yanke min hannun nan, bai halatta ba. Ko kun fahimta? A ƙarƙashin wannan babu shakka jama'a, alƙur'ani littafi ne wanda yake yana ɗauke da mu'ujizoji ƙwarai da gaske. Amma bari ku ji, ba za ka taɓa gane mu'ujiza alƙur'ani don kawai ka je ka koyi tafsirin alƙur'ani ta hanyar a koya maka karatun Jalalaini ko Raddul Azhan kaɗai ba. Sai ka je ka koyi ilimin nahau da sarf, sai ka koyi balaga da adab, sai ka koyi waɗannan ilmomi tukuna, sannan za ka rinka jin zaƙin alƙur'ani in ana karanta shi. Ina fata an gane abinda wannan aya take cewa, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, mazaje su ne tsaye akan mata, maza su ne tsaye akan mata. Menene wannan tsayuwar? Al-imamu Ibnu Kathirin sai ya fassara wannan ainihin wato qayyumiyya da cewa ar-rajulu qayyimun 'ala al-mar'a, namiji shine tsaye akan mace. Ina ma'ana haka? Ai huwa ra'isuha, shine mai gidanta, wa kabiruha, shine babba a kanta, wal hakimu alaiha, shi yake da hukunci a kanta. Da haka in aka yi aure, ko da shekarunta 40 ne, shi kuma shekarun shi 25 ne, irin auren fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi sallama da as-sayyida Khadija, to shine yake sama da ita, ko da ta girme shi a shekaru. Wannan shine tsarin musulunci. Babu daidaituwar haƙoƙi wajen shugabanci cewa yadda take ita ma haka yake, yadda yake haka ita ma take. Yana da ‘yancin ya saki, ita ma wai tana da ‘yancin ta saki. Don haka babu shakka waɗannan irin tunane-tunane yau duk za mu tattauna su insha Allahu ta'ala a wannan wuri. Ba don komi ba, Allah ya kawo mu wani zamani wanda guguwar waɗannan ɓatattu ta samu damar har wai yanzu su rinka ɗauko ayoyin Alƙur'ani, wai suna cewa wai malamai ba su fahimci ayoyin Alƙur'ani ba. Don girman Allah ka ji munafunci. Ɗan boko da ya karanta geography shine wai zai dubi malami da ya karanta Alƙur'ani ya iya tafsirin shi, ya ce wai bai fahimta ba. Ma'ana shi ya gama fahimtar geography shi kuma ya zo ya fahimci Alƙur'ani. Akwai rashin kimanta ilimi a nan jama'a, domin a yadda yake malamin geography ɗin nan fa babu yadda zai shiga ainihin wato harka ta pharmacy ko harka ta medicine ko wata harka wadda ba tashi bai je musu karambani a kai. Amma harkar ilimin addini jama'a, sai ku ga kawai wai mutum ya fito ya ce wai malamai suna katsalandan game da abin da ba ruwansu. Dan me? Dan sun yi magana dangane da haƙoƙin mata, sun yi magana dangane da kaza, wai sai a ce wannan bai shafi malamai ba. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Abinda malam yake cewa, namiji shi yake da hukunci akan mace, ba ita ba ma, abin da ta mallaka mai gidanta shi ke da hukunci a kai. Ana mace tana da dukiya, ba za ta yi tasarrufi akan dukiyar ba har sai ta nemi shawara ko kuma izinin mai gidanta. Sannan malam ya ce wa mu'addibuha Idza wajjat, idan ta karkace, shi namijin ne zai ainihin wato miƙar da ita. To kaga daga nan zaka gane kenan ba a baiwa safihi aure, sai dai kamar yadda fuqaha'u suka ce idan wawa ne kuma ya kasance ɗan gata za a yi mishi aure, sai uban shi ko kuma wani waliyin shi sai ya riƙe mishi auren. Amma abin da ake magana a nan, idan har za ka ɗauki ‘yarka ka bayar, sai ka dubi mutumin da yake da mai da ƙayyumiyya ta namiji da tarbiyya, wanda zai iya riƙe ‘yarka ya gyara tarbiyyarta in ta karkace, sannan ya ci gaba da ɗora ta ga abin da ta dace. Kun ga a nan a yau gaskiya saboda Allah ana cin amana ‘ya'ya da yawa, ba don kuma ba saboda kana cikin tarbiyyar ‘yarka wani ustazu mai imani malamin hadda yana nan yana neman ta, ana munna ta samu malami zai aure ta. In wani ya danno da wata mota gaba tsini baya tsini, gaba ɗaya sai rikita anguwar. Ina fata an gane. To babu shakka dole ne a samu wanda yake zai zama jagora gare ta, shugaba gare ta, mai tarbiyya gare ta. Sannan sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya kawo dalili na wannan kayyumiyya. Me yasa Allah ya fifita namiji akan matar shi? Mai yasa shi mai gida yake da maɗaukakiyar daraja akan ita matar? Sai ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda fifikon da Allah ya wa sashin su. Allah ya riga ya fifita halittar namiji akan halittar mace. Saboda haka duk waɗannan da suke cewa a daidaita tsakanin maza da mata, al'amarin yanzu ya kai jama'a, wai al'ummar musulmi sai su gayyaci taro da sunan wata jami'a ko ƙungiya, wai in aka tafi wurin taro wai sai ka ji ana cewa gender sensitivity, wai a lura fa akwai mata, don haka nan rabin taron ya zama mata, nan rabi ya zama maza, wai kar ai wani abu da mata za su ji cewa wai ana sama da su. Amma da an zo fita taro a guje sai ka ji suna cewa ku ba ku ganin mata ne? Ma'ana sun yadda cewa mu masu ƙarfi ne a kansu ko? To mun fi su kenan ko? To a fita da gudu mana. Ko kun fahimta jama'a? Da zaran ka zo za ka yi overtaking mace haka ka yi mata hon, sai ta rikice ta ce kai baka ganin mace ce? Ashe ta amintu cewa kenan namiji ya fita. Don haka haƙiƙanin al'amari abin da Allah Maɗaukakin sarki ke magana a nan shine Allah ya fifita sashin halittar namiji akan mace. Ibnu Kasirin a nan ma sai ke cewa li'annar rajula afdalu minan nisa, ko kuma li'annar rijala afdalu minan nisa, saboda maza su suka fi mata falala. War rajulu khairun minal mar'a, namiji ya fi mace. ولهذا كانت النبوة مختصة بالرجال, dan haka annabta take banci maza. Wannan ita ce ingantacciyar magana da Ahlus sunna suke akai. Shin akwai mace annabiya? Babu. Duk waɗanda suka yi magana malamai ne na ilmul kalam, asha'ira irin su Ibnu Hazmin a cikin Al-Muhalla, a nan ƙasar mu irin su Malam Adamu Ilori, wani dattijon malami da ya rasu a Agege ta Lagos da makamantansu, cewa akwai mace annabiya. Ingantacciyar magana, babu wata annabta a cikin mata jama'a. Dukkan waɗanda suka zo da annabta mazaje ne, saboda Allah Maɗaukakin sarki cewa yi wa ma arsalna min qablika min rasulin illa maza illa rijalan, mazaje ne Allah Maɗaukakin sarki ya aiko. Wa kadhalika al-mulku al-a'zam, haka nan sarauta jama'a, mai martaba kaza. Saboda haka yana daga cikin kuskuren da ya faru a cikin tarihin mu zage-zage da aka samu wata mace ta taba zama sarauniya. Kuskure ne ya faru a cikin tarihin, amma bai halatta mace ta zama gavna ko shugabar ƙasa ko ta zama ainihin wata masarauta a wata masarauta ta addinin musulunci ba. Wannan san ba addini ba ne jama'a, ba addini ba ne. A ƙarƙashin nan jama'a akwai aiki a kanmu, don yanzu akwai wasu waɗanda suke a cikin tsarin jam'iyyunsu wai sun ce wai dole ne a fitar da 35% wai a baiwa mata. Wai har ma wai sai suka zo suna nuna wai ai a South Africa wai ai 50% mata ne, 50% maza 'yan takara. To wai mu dan an ce 35% ma na haka Sai a je a ɗauko wata mace wai sai a ce za a tsaye muku da ita sanata. Sai a ɗauko mace sai a ce za ta zama muku ya House of Assembly. Ana nan wata ran za a ɗauko mace a ce za ta zama muku gwamna. Wata ran sai a ce za a naɗa muku mace za ta zama limamiyar juma'a kuma. Yi mana, da kaɗan kaɗan ne ai, da kaɗan kaɗan ne. Shi yasa duk abin da aka yi in ba a yi musu magana da yaransu ba, ba sa fahimta. Ina fata an gane, duk abin da suka tsara in ba ku yi musu magana da yaransu ba, ba sa fahimta. Don haka Ibnu Kathirin yake cewa haka mulki ba a ɗaukan mulki a ce mace ce. Liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a hadisin da sahabi Abu Bakrata ya ruwaito wanda ya zo cikin Bukhari yana cewa faufau al'ummar duk da suka naɗa mace ta zama jagorarsu ba za su taɓa cin nasara ba. Ina fatar an gane. To amma Ibnu Kathirin da yake malamin tafsiri ne, malamin fiqhu ne, sai ya ce almulkul a'azam. Kenan yanzu idan mun gina makaranta ta mata mun ɗauki mace mun sa ta principal, ko wannan zai zama da laifi? Hakikanin al'amari jama'a, ni ina ganin in ba buƙata ce ta kawo ba wadda ba mu cikin wannan buƙatar, ban ga dalilin da za mu ɗauko ta mu sa ta ba. Domin babu abin da zai gagari maza su gudanar da shi. Dan abin da muke so jama'a, ku rinka duba tarihin magabata. Akwai mata masu ilimi ko babu? Akwai. Amma me yasa a cikin harkar gudanarwa ba a ɗauko Aisha an sa ba? Me yasa ba a ɗauko Ummu Salama an sa ba? Waɗannan duk malamai ne daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam, amma ba a saka su sun zama ashabu shura ba. Tare da cewa waɗannan masu waɗannan ra'ayoyi na zamunna suna amfani da wasu yanayi da Annabi ya rinka shiga cikin gida yana neman shawara wurin waɗannan mataye, da dalilin cewa to dalili ne yanzu wai a aje mace a majalisar dokoki ita ma ana neman shawararta. Wallahi al'azimi, wannan an yi wa hadisu manzon Allah ainihin hawan kawara. A matar shi tana gida ya shiga ya nemi shawararta, mu ma mu ba su a gida abu ya kama a je a nemi shawararsu. Wai sai a ce to wai digirin da suke fa yanzu za ta yi digiri ne wai kuma ta ci gaba da zaman gida? To aibi ne an yi digiri an koma an zauna a gida jama'a? Ba aibi ba ne, ta samu ƙarin haske ne game da yadda rayuwar yau take. Amma baya nuna cewa wai dole idan har ta yi digiri sai ta fito dole wai ta yi aiki, wai in ta aiki shine ta ci digirinta. Wannan ba shi da bambanci da maganar masu maganganu da sai ka ga mutum ya ce wai yana yin zikiri, to tun da yana yin zikiri shi kuma ba wani saban Allah da yake, to bari ya je rinka yin wani saban Allah dan wannan ainihin saban Allah ya rinka samu suna daidaituwa da istighfarin da yake yi. Ba dole ba ne jama'a, babu laifi za ku iya barin 'ya'yanku su yi karatu da gwargwadon buƙata, amma ya zama a samar da atmosphere ma da za ta zama ta daidai da addininku da kuma tarbiyyarku. Saboda yanzu ka tura 'yarka ta tafi jami'ar Ahmadu Bello tana karatu, da 'yar limamin Juma'a da 'yar limamin Arafa da 'yar sarkin Maguzawa wuri ɗaya za su kwana, wuri ɗaya za su tashi, kuma kowa zai iya zuwa ya tare ta, ya gaya mata magana, ya ɗau hotonta, duk abin da yake so. Sai a ce saboda jami'a ce wurin 'yanci ne. Wajibi ne a ce lokaci ya yi jama'a mun ƙwatar wa kanmu waɗannan 'yanci. Sai ka ce ina 'yan bokon da ke ta karatun boko, professors da doctors shekaru 30 da suka wuce, menene suka yi wajen ƙwatan mana da 'yancinmu? Jami'a irin Ahmadu Bello a batta a yadda Sardauna ma ya yi ta, don ya ce bai yi jami'ar don ta saba addini da al'adar mutanen garin Zaria ba. To mutanen garin Zaria a cikin al'adarsu babu kafirci ko kaɗan, a cikin al'adarsu babu bid'a, a cikin al'adarsu babu yawo tsirara. Amma ka je ka ga me ke faruwa cikin jami'o'in. To haka za ka tura 'yarka wadda take mutahashima mai kunya, bayan kwana biyu sai ka zo ka ga ta tsare, saboda tension zai mata yawa. Za ta ga cewa cikin 'yan mata 100 ita ce take zuwa lacca da katon hijabi, ita ce da niƙabi, ita ce da kaza, ita ce da kaza, ita ce da kaza. Yanzu an ce za a yi jami'a a nan ta tarayya, an ce za a yi jami'o'in tarayya a kowace jiha. Da an aka zo Zamfara sai a yi jami'ar tarayya daidai da addini da al'adar mutanen Zamfara. Amma haka tashi za a yi ta ne hatta architectural design din za a ɗauko irin na Akwa Ibom ne da Lagos sai a zo a yi. Kuma.
Kuma sai a ɗauko tsarin da ake gabatarwa a Enugu da ko'ina, sai a zo a kawo shi nan, sai a ce a ai wai haka abin yake. Yanzu don girman Allah jama'a, dukkan mu an haife mu a Zaria, mun tashi ga mu ga railway quarters, an gina railway quarters, amma ko kaɗan ba te kama da irin ginin da ya kamata a ce musulmi sun zauna ba. Haka za a ɗauke ka aikin railway, kana da matarka, haka za ta fito shanya ana ganinta saboda mijinta na aikin railway. Me yasa ba za a yi ginin daidai da wannan ba? To abin da za ku ce, ina sanatocinmu da suka tafi domin kare manufofinmu? Ina 'yan majalisar tarayya da na dokoki? Waɗannan yana daga cikin ayyukansu, su rinka miƙewa suna cewa kaza bai yi daidai da addininmu ba da al'adarmu. Domin wani abin da ya bamu mamaki shine sanatoci da 'yan majalisu daga kudancin ƙasar nan, mun ga irin wannan taken da ainihin suka yi lokacin da aka zo maganar voters registration card ɗin nan. Sai mutum ya tashi ya ce mu ƙauyenmu sai an haura ruwa, in kuka ce a kwana kaza za a yi rijista ba zai yi ba, don haka na tashi ne in yi magana a madadin mutanen ƙauye na. Sai ga bakin arne daga jihar Plateau ya tashi tahowa, in ya tashi sai ya sanya ainihin wani irin kan cilukuwa ko kan zabuwa a kan shi, sai ce saboda dattawan garinsu haka suke yi, shi kuma ya zo ya wakilci al'adunsu ne. Mu kuma mutum nawa ne za su ɗaura rawani a majalisar dokoki? Mutum nawa ne zai je da alkyabba? Amma ku je ku ga tarihin su Sardauna da Abubakar Tafawa Balewa, sun fi duk wani ɗan boko jin turanci a yanzu. Amma kuma ba wanda zai taɓa cewa ya ga Tafawa Balewa da hular kaboyi. Ba wanda ko a kuskure baka taɓa ganin hoton Tafawa Balewa da hula ya sa irin ta 'yan Niger Delta ba. Ko ka taɓa gani? Ka taɓa ganin Sardauna da t-shirt? Saboda ya je kare addinin shi dai da al'adar shi. Kuma ku je ku ga su 'yan majalisunsu suna yi mana kara, suna shiga da babban riga. Duk wanda ka gan shi da babban riga, babban riga shi ma al'adarsu ce. Amma ba za ka taɓa ganin ɗan Niger Delta a majalisa ya sanya babban riga irin tamu ya shiga majalisa da ita ba. To gaskiya saboda Allah, munasabar da ta kai ni ne wannan magana jama'a shine, a musulunci ba a naɗa mace ta zama shugaba. Saboda haka wannan motion na cewa kashi 35% na 'yan takarar jam'iyya kaza su zama mata ne ya saba ma addinin musulunci. Kuma wajibi ne jama'a su tashi su yaƙi wannan dillan da aka ce a Zamfara ko a Kano ko a Sokoto ko Katsina ko Zaria ko wata ƙasar musulmi a ce ga wata 'yar takara an tsayar da ita. Sam jama'a su tashi su ce ba su yadda ba. In ko ba haka ba, su je su zaɓi wata jam'iyya ko mai zakara ce, su tsaye da ɗa namiji a ciki su tashe shi ya ci, shikenan kawai. Waccan alliƙa ta ƙasa da ita da 'yar takara. Allah ya kiyaye. Saboda haka kun ji wannan hadisi. Kuma haka malam ya ce wa kaza mansibul qada, haka nan matsayi na alƙalanci, wa ghairi zalika, da waɗansu matsayi. To jama'a kun ji wannan shine dalili na farko da Allah ya fifita ɗa namiji akan mace, shine mai bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Allah ya fifita namiji akan mace. Dan haka nazariya akan cewa what man can do, woman can do better, wannan dama yaudara ce. Dan yanzu an zage ana ta yaudaran mata jama'a. Kuma abin da yake ba mu takaici, waɗannan abubuwan jama'a a wurarenmu ne mu talakawa za ka ga ba su da tasiri. Amma an ka shiga cikin gidajen manyanmu, 'yan siyasunmu da 'yan bokonmu, za ka ga cewa waɗannan irin tunani duk ya kama kansu da kuma kawunan 'ya'yansu, cewa ai namiji da mace ai daidai wa daida suke. A'a, idan Allah ya sa ka haifi ɗa namiji kuma ka haifi 'ya mace, a wajen ba da haƙoƙi na tarbiyya kowa wajibi ne ka bashi da daidai da matsayin shi. Amma jama'a, wajen al'amuran da suka shafi abin da namiji zai yi a ce duk sai an yi wa mace, abin da mace za ta yi a ce duk sai an yi wa namiji, ina ganin akwai kuskure, domin tun daga lokacin da aka haife su shari'ar musulunci ta bambance. Addinin musulunci ko ba shi da zalunci, shine namiji aƙiƙa biyu ake yanka mishi. In faɗi ƙarara, rago biyu ake yanka mishi. Mace fa ɗaya ake yanka mata, haka sunna ta zo da shi. To ba zalunci ba ne.
Baka da dalilin ka ce ba za ka yadda da wannan shari'a ba sai ka gano hikimarta. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Sannan dalili na biyu da ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya fifita namiji akan mace a lokacin aure, sai ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, haka kuma dukiyoyinsu da suka ciyar na sadaki. Tsakani da Allah, a jawo ka a jawo ta, a ce an haɗa aure, a je a zauna, kai ne shugaba, za ta ga to ai wannan kamar ba siɗi ba saɗaɗa. Amma sai a ce to ɗauki sadaki ka bayar, sai a ce ɗinka mata suturu, sai mata kaza, sai mata kaza. To kuma shari'ar musulunci, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla, hannun da ke miƙawa shi yafi hannun da ke amshe. Lokacin da za a miƙa sadakin, karɓe za ta yi ko ba za ta karɓa ba? In aka ɗinko shaddoji da leshi da takalma da sarƙoƙi, za ta karɓa ko ba za ta karɓa ba? Karɓan nan to ya mai da ita kuma tana ƙasa da shi. Ina fatar an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Sa'an nan sai kuma nafaqat, wajen ciyarwa. Wajibi ne kai zaka samar musu da wurin zama, wajibi ne kai zaka gyara abinci, kai zaka yi kaza, kai zaka yi duk al'amuran da shari'ar musulunci ta ɗora. Don haka sai ainihin Malam Ibnu Kathirin yake cewa farrajulu afdalu min almar'a fi nafsihi walahu alfadlu alaiha wal ifdalu fanasaba an yakuna qayyiman alaiha. Namiji shine ainihin yafi mace alheri, kuma namiji ya ciyar da dukiyar shi akan mace, don haka ya dace ya zama shine sama da ita. Kama qala ta'ala, kamar yadda a wani wuri Allah ya ce walil rijali alaihinna daraja, maza suna da daraja akan mata. Yanzu wannan nassi ne ko ba nassi ba? Nassi ne. Ba ayar da zaka samu wadda zaka ce tana karo da wannan, inda aka ce walin nisa'i alaihim daraja, sai dai walin rijali alaihinna daraja. Wannan ita ce aya ta 228 a cikin Suratul Baqara. To jama'a, waɗannan sharar fage ne dangane da abin da muke so mu kai gare shi a wannan wa'azi namu da muka sa mishi mace ta gari. Sai Allah ya ce fasalihatu, don haka mataye na gari. Waɗanne iri ne mataye na gari? Sai ya ce qanitatu, su ne masu ɗa'a, masu biyayya. Abdullahi ɗan Abbasin, ɗaya daga cikin malaman tafsiri na salaf, ya ce ya'ani muti'atin li azwajihinna, matan da suke wa mazajensu ta'a. To wannan ita ce siffa ta farko ta mace wadda take ainihin saliha. Jama'a kun ji, na daga cikin siffofin mace saliha a same ta ta ne wa mijinta biyayya. Biyayya tana faruwa tun daga zuci har fatar bakinta har kuma gaɓoɓinta a aikace. Biyayya tana daga cikin ainihin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta, ya ce hafizatul lil ghaibi, su ne kuma masu suturta wa mazajensu asirin da Allah Maɗaukakin sarki ya suturta. Duk matar da mijinta zai sadu da ita ta fito cikin mata 'yan uwanta, ƙawayenta ko matan gari, tana cewa ai ga irin yadda mijinta yake in ya sadu da ita, to wannan mace ba saliha ba ce, ba mata ce ta gari ba. Don haka dukkan mace ta gari sai ta zama tana da sura ta siffanta ko kuma rufa wa mijinta asiri. Sannan sai ce bima hafizallah, asirin da Allah ya rufa to ita ma ta rufa. Yanzu lokacin da ɗa namiji yake buɗe al'aurar shi a jikin matar shi, akwai wani wanda ya san wannan sirri in ba ita ba? To wannan sirri ne na Allah, to Allah Maɗaukakin sarki ya danka a hannunta, ita ma sai ta ainihin kiyaye wannan sirri. Al'imamu Ibnu Jarir tabari, ɗaya daga cikin manyan malamai na tafsiri, ya ruwaito hadisi an Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce khairun nisa, khairun nisa imra'atan idza nazarta ilaiha sarrat. Matar da tafi kowace ita ce matar da in ka kalle ta sai ta faranta maka rai. Shi yasa jama'a, a wajen aure kar ka sake ai maka zaɓi, ka je ka zaɓa da kanka. Duk da wannan shine mazhabin iyayenmu a da, sai ranar aure an yi buɗar kai sai ka buɗe diyar da ka ganta sai ka Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Ka karɓa. Ina fata an gane. Amma wallahi gaskiya kai ya waye game da sunna yanzu. Ka bari ka ganta. Wannan shine hadisi, ya ce hadisi ne sahihi cikin Sahihu Muslim da Sunanin Nasa'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama Sahabi Jabir ya zo ya ce yana neman aure. Manzo Allah ya ce ka ganta? Ya ce a'a. Ka san ustazai akwai imani. Da saboda tsabar tsoron Allah da ya je wurinta sai ya sadda kai haka. A'a, daga kai ka kalle ta tsaf. Ina fata an gane. Ka kalle ta? Ya ce a. Ya ce koma ka kalle ta. Ya ce wannan shine zai dawwamar da zaman aure a tsakanin. So da kar ka sake saboda sun ɗauke ka kai ne malamin islamiyya ko kai ne malamin hadda, kowace ragowar aljanu ta rage, aljanu sun buge ta nan sun lankwashe ta nan, a ce to ala gama ta malam ga taku ta malamai. Idan ba taimaka ba kar ka sake ka karɓa. Ina fatar an gane. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa'u wat-tib. A duniyan nan daga cikin abin da aka sa mun son shi shine mata da turare. Kaji annabi yana son mata, amma so wanda yake da tsari irin na shari'a. Amma Aisha matar shi da kanta ta ba da labarin cewa yana son ya sami kyakkyawar mace aura. Don haka Khadijatul Kubra, in ka je kaga ana siffanta Khadijatul Kubra ba mummunar mace bace. Karka ji an ce ya aure ta tana yar shekara 40, shi yana ɗan shekara 25, ka ɗauka wata tsohuwa ce mai kwaɗa rama da kuli. A'a, kyakkyawar mace ce Khadijatul Kubra, lafiyayya, radiyallahu ta'ala anha. Sannan haka Aisha, sannan ga Mariya Alqibtiyya sadaka shi. To sannan me Allah madaukakin sarki ya ce? Wa imra'atan mu'minatan in arada an-nabiyyu an yastankiha khalisatan laka min dunil mu'minin. A ba wannan ba. La yahillu laka an-nisa'u walau a'jabaka husnuhunna. Allah ya ce wa annabin shi daga yau waɗannan mata bai halatta ainihin wato ka sake auren wasu ba ko da kyansu ya burge ka. Ashe kyau na burge annabi ko bai burge annabi? Saboda haka ashe ka auri matar da te maka kyau to sunna ne. Ba dan komai ba saboda ku ji wannan hadisi cewa ye matar da tafi kowace alheri ita ce wadda in ka dube ta za ta faranta maka rai. Don haka ka sake ka auri wadda ba za ta faranta maka rai ba. An fahimta? Sannan wa idza amartaha ata'atka. To kun ji wata ka'ida ta biyu. To kuma haɗa waɗannan abubuwan jama'a sai ka natsu. Ka samu kyakkyawa mai burge ka kuma mai ɗa'a, saboda mafi yawancin matan da suke da kyau suna da ɗagawa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Kafin ka ga maka biyayya, to abin sai in kana da 'yan account a bankuna mabambanta da 'yan motocinka da 'yan gidajenka da sauransu. To kuma in ya zama biyayya za a yi maka saboda wannan ne, babu biyayya khalisa. Ya kamata a samar da biyayya ne wadda za ta taso saboda me? Saboda son ka da ake. Don haka ya zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa tazawwajul wadudal waluda, idan za ku auri mace ku auri matan da suke ƙaunar ku. Don haka da zaran ka je ka kai kanka an ce maka wai kai baka da zuciya ne? To ka tafi ka yi zuciyar ka haƙura. Ina fata an gane. Kar ka sake ka auri matar da ba ta son ka. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku auri matan da kuke ƙauna suke ƙaunar ku, matan da in kun aure su za su haihu. Fa inni mukathirun bikumul umam yawmal qiyama, saboda zan yi alfahari tara al'umma da ku a ranar alkiyama. Ina ma'anar wannan? Ya za ka gane macen da take haihuwa jama'a? Wace hanya ake ganewa? Malaman musulunci suka ce ana duba ne daga ɗabi'ar gidansu. Mahaifiyarta tana da haihuwa, tana haihuwa, yan uwanta da aka yi wa aure kafinta suna haihuwa. Sannan na daga cikin alamar matar da ake sa ran za ta haihu wadda za a ganta da lafiyayyun gaɓoɓi, kaga kowace gaba ta lafiya lau take. To ga dukkan alama ana fatan wannan ba ta da matsalar da za ta hana ta haihuwa. A nan wannan sharaɗi na biyu sai ka natsu da kyau, domin ka samu matar da za ta kalle ka kalle ta, ta faranta maka rai, ka ba ta umarni, taimaka biyayya. Sannan ƙa'ida ta uku ita ce wa idza ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa malik. Idan baka nan kuma za ta kiyaye mutuncinka game da ita.
Ina ma'anar wannan? A yau akwai auratayya da yawa da suke faruwa. Ka je ka auri yarinya, kanta ya waye, kamar yadda suke cewa idanta ya buɗe. Tana da wani saurayi da suka daɗe suna soyayya, ya gama gamsar da ita a lokacin free calls. Tsakar dare, ba akwai free calls ba? Sai ya buga, sai ya ce, "Oh mama na, mama na, la ilaha." Ya karya mata zuciya. Mayaudari sanda yake faɗin kalmar gwalo yake, saboda kawai ya san yaudarar ta yake, ya san kalmomin da zai karya mata zuciya. Sai kai kuma ka faɗo ka zo ka aure ta, shikenan sai su haɗa baki. In ka yi tafiya shikenan za ka zo, ai shikenan zai zo, ai kanin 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 wane ne nata, kanin kaza ne nata, ai dan baffanta ne, shikenan. Ya zo su gama sukuwar da za su gama akan gadonka, kai kuma ka dawo shikenan kana ganin kai mai gida ne, bayan gaba ɗaya sun gama mai da kai sankorami. To lallai ne ya zama ka auri matar da take da amana. To mecece siffar matar da take da amana, jama'a? Ita ce wadda take da addini, wadda ta samu tarbiyya. Saboda haka gaskiya saboda Allah wajibi ne al'ummar mu ta musulmi, bayan tarbiyya ta gida da ake samarwa, makarantun islamiyyar mu a je a yi musu check and balance, a je a bincike su. Karatu ake karantarwa a islamiyya ne ko tarbiyya? Ya kamata kowa ya je binciken makarantar islamiyya ko hadda da ka sa yarka. Islamiyya karatu ake karantarwa, hadda ake karantarwa, ko kuwa ana karantar da tarbiyya? Domin addinin musulunci cewa yake, walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusuna. Malamai so ake su zama masu tarbiyya saboda karatun da suke karantarwa. Wato shi karatun ake bi ake tarbiyyantar al'umma da shi, ba wai kawai ai ta ɗura wa ɗalibai karatu ba, ba tare da ainihin tarbiyya ba. A yau wata makarantar islamiyyar zaka je ka samu, sai ka samu malaman islamiyyar ne su ne samarin 'yan matan islamiyyar gaba ɗaya. Malamin islamiyya yana da 'yan mata bakwai, yana da 'yan mata bakwai a makarantar islamiyya. Yanzu wannan alimun rabbani ne? Ba alimun rabbani ba ne, baya tarbiyya, ba malamin Allah ba ne. Wallahi idan musulmi ba su tashi sun yi wannan aikin game da gyaran waɗannan makarantu da ake kiransu makarantun islamiyya da na hadda ba, ina jin tsoron kada makarantun nan su waye gari su zama irin cocinan Roman Catholics. Duk duniya yau cocinan Roman Catholics ana zargin su da luwaɗi da kuma zinace-zinace da ƙananan yara. Kawai daga zaran an ga mutum ya haɗa hadda Ƙur'ani, sai a ce zo kai mana makaranta hadda, sai ku bincika mecece tarbiyyar shi. Shin yana da mata tukuna? Shi bai da mata, kun ɗauki ɓula-ɓulan 'yan mata kun tasa a gaban shi, ya nemi su hadda, me yake haddace musu? Ya kamata a binciki waɗannan abubuwan jama'a, ba don komai ba saboda tarbiyya matsala ce wadda take mai muhimmanci. Wajibi ne ku tsaya ku binciki waɗannan, ku yi wa makarantun islamiyya da makarantun hadda check and balance, kar su wayi gari su zama cocina na Roman Catholics. Duk duniya yau tun daga fadar Vatican ta Papa Roma har duk inda cocin Roman Catholic take, ana sa mata jar alamar tambaya game da ice dai ba a luwaɗi da 'ya'ya a nan, ice dai ba a zinace-zinace da ƙananan yara. To amma menene ya faru? Ruhubaniyanci ne suka ɗauko wa kansu. Allah ya ce ma katabnaha alaihi, ba mu ɗora musu ba, ba mu farlanta musu ba, don haka fa ma ra'auha haqqa ri'ayatiha. Sai mutum ya zauna wai shine reverend father, bai da mata, sai ta zauna ita ce reverend sister, ba ta da aure. Me yake faruwa? Wai sai fatawa ta fito, idan yayi wani laifi ita ma ta wani laifi, wai sai su haɗu su zina, shine kafarar laifin. Ka ji cuwa-cuwa in God's name, cuwa-cuwa kenan da sunan Allah. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Saboda haka lallai ne matar da zaka aura ka tabbatar da cewa tana da waɗannan siffofi. Siffar farko, in ka kalle ta za ta burge ka, za ta baka sha'awa. To mata duna ko ka je ka samu ƙasar ɗina na 48 na karatun Sarimul Battar da suka sa mishi suna Sihirul Halal.
A ciki na kwankwashi mata game da tsafta da ado da gyara jiki, musamman matanmu na arewa. Sai ka ga mace shekarar ta 28, amma ka ganta sai ga kamar an yi haɗarin mota da ita. Ba ta wanka, ba ta wanki, ba ta gyara kaza, ba ta gyara kaza, sai ka ga komai nata ya saki shakka. Ina fata an gane. Yaushe za ka kalle ta ta baka sha'awa? A munasabat da dama nakan ce mata fa a cikin mata babu wata mummuna. Duk wata mace in za ta goge, ta kankare, ta yi panel beating, ta shafa nan, ta makala nan, za ga ta tashi rangadadau. Ina fata an gane. Sai ka je ka ga mace busasshiya 'yar kudu kamar kazar ruwa, amma sai ta tashi tun ƙarfe 5 na asuba, ta goge nan, ta kankara nan, ta kankara nan, ta samu nan, sai ga ta zo tana kada samari a ofis ɗinta, amma duk ta haife su. Haka ne ko ba haka ba? Amma samarin nan suna da 'yan mata 'yan shekara 18, 19 a gida, amma wata ta yi wata 3 da rabi bata tsefa kanta ba. Don girman Allah, kan da ya sati guda ba a tsefe shi ba, yaya za ka ji shi in ka kai hancinka gurin? Balle wata 3 da rabi, kamar shekar angulu. Saboda Allah, matanmu na ƙasarmu, ku ji tsoron Allah, ku rinka gyara jikinku. Mijinki ya kalle ki, ya yi sha'awarki, ya biya buƙata, ki samu lada. Wannan ita ce siffar matan salaf. Ummu Sulaimin mai suna Rumaisa, uwar Anas, ɗanta ne ya rasu, amma saboda ta biya wa mijinta buƙata, ta kwantar mai da hankali, sai ta gyara ɗan, ta aje shi gefe guda. Ya rasu fa, madadin ya same ta tana birgima, ta haɗa majinar ka da ta wuya, amma sai ta natsu ta gyara jikinta. Yana zuwa ya ga ga abinci lafiyayye, ga mata ta, komai ya haɗu. Sai da suka yi jima'i can ƙarshen asuba, sannan sai ta biyo uslubi irin na mata waɗanda suka goge da rayuwa. Ta ce, Abu Talha, ina da tambaya, idan jama'a suka ba mu aron wani abu, suka zo suka ce suna so, zai yi mu mayan musu? Ya ce ƙwarai da gaske. Sai ta ce, haka ɗanka kai ma, mai abin ya karɓa, sai kai haƙuri. Sai kuma faɗa irin na maza, me yasa kika yi mini haka? Za a to mai gida, Allah ya ba da haƙuri. To duk mace ya kamata ya zama tana da wannan siffar jama'a, tana da laushin baki, ta iya kalmomi. Yana daga cikin sirrin Allah na baiwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama a halin farko a rayuwar shi Khadijatul Kubra. Dubi lokacin da ya tafi garu Hira, ya je ya ga abin da ya gano, ya dawo a firgice, ya zo yana zammiluni zammiluni, laqad khashitu ala nafsi, ina ji wa kaina tsoro, ko aljani ne, ko iska ce, ko kaza. Me ta ce? Kalla lan yukhziyaka Allahu abadan. Ta ce saurara ko kaɗan, Allah ba zai ci amanar ka ba, zai wulaƙanta ka bar abada. Yanzu dan Allah, an ba dan mace ce da ta goge ba, ka dawo ka ce ni fa yau ina jin na ga aljani, sai ta ce aljame, to ba za mu kwana ɗaki ne ba, wallahi ni gidan mu zan tafi. Shikenan aure ya mutu. Ta ce aljanu ne ke zuwa wurin shi. Amma kaga Khadija sai ta natsu. Saboda haka jama'a, mace ki yi ƙoƙarin yadda idan mijinki ya ganki zai yi farin rai, sannan ki iya magana, sannan sai me? Sai tsafta. Matanmu ku koyi shara. Ku je ku ga matan kudu, ƙarfe 6 za su tashi na asuba, a ba a share gida gaba ɗaya. Amma sai ka shigo gida sai ka ga ga abinci an aje maka nan, nan kuma ga kwata ta ratsa tsakar gidan. Babu tsari a cikin wannan. Sannan 'ya'ya da kuka haifa, sai ka ga ta kwanta tun safe, tana kwance har ƙarfe 10. Yaro ya yi kashi can, ya yi majina can, ya yi kaza, gida ya yi kaca-kaca. Shekarar ta nawa? Shekarar ta 22. Ita kawai tana ganin ta riga ta zama mama, tana jiran ne ta mutu. Da haka sai ga a ce tana da hawan jini, tana da diabetes, tana da ulcer, saboda zama take a ɗaki kullum kamar ta aikata wani zunubi. Saboda haka matanmu su ɗauki wannan uslubi. Ki yi ƙoƙarin yadda mai gidanki in ya ganki zai yi farin rai. To kai kuma ta naka ɓangaren sai ka ga menene za ka gani ka yi sha'awar shi, ka siyo matarka wadda ita ma za ta gyara dangane da haka. Da haka malaman musulunci suka ce hatta turare da namiji zai siyo wa matar shi, Akwai turaren da yake wajibi ne ya sai mata, shine duk wani turare da hoda da duk wani man shafawa da za ta sa wanda zai kashe warin hammata da tashin farjinta, to wannan wajibi ne da gwargwadon talaucinka. Duk talaucinka sai ka sai mata ɗan abin da in ta goga ba za a ji warin hammatarta ba. Amma ba za ka batta tana warin hammata kamar gardi ba. Sam wannan bai dace ba jama'a. Don haka maza kuma ku gyara. Sannan sai ce matar da yake idan ka bata umarni ta bi umarnin. Matanmu ku saba da kalmomi masu daɗi. Ki saba da in mijinki ya gaya miki magana, ki dubi kalma. Yanzu ka dubi as-sayyida Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shigo gida ya ce hal indakum shay, akwai abinci a wurinku? Yanzu matanmu ne a arewa sai ta ce eh wanda ka kawo ba, eh wanda ka kawo ba, kai namiji ne ka shiga ka gani, sai ta gaya maka bakar magana. Amma da ya ce hal indakum shay, sai ta ce uhdiya lana haisu, an kawo mana gashi wani abinci ne kaza kaza ɗan kaɗan ne. Ki iya kalmar ki, ki iya bakinki. Sannan ki mutunta mahaifiyar shi, ki mutunta mahaifin shi, ‘ya'yan shi da kika zo kika samu a gida ya ga kina da kyakkyawar kula akan ‘ya'yan. ‘Yan uwan shi kake ɗauka cewa abokan gaban ki ne. Ki mai da ƙannan shi su zama ƙawayenki, iyayen shi ki mutunta su. Waɗannan suna daga cikin hanyoyin da fa muka fassara da cewa sihirul halal. Duk matar da ta bi ta dabaibaye ka da irin wannan asirin fa, sai kuma ana cewa ta shanye shi a malamai. A ita ce malamar kanta, saboda ta gama gamsar da kai. Ko kun fahimta? To sa'an nan sai kuma rufin asiri. Duk inda namiji yake yana buƙatar ya samu matar da za ta rufa mishi, yana buƙatar ya samu matar da za ta nuna mishi ga abin da ya dace, ga abin da ya dace, ga abin da ya dace. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce haka kuma dukiya, duk abin da mai gidanki ya siyo ya zama kina tattalin wannan abu. Abinci ne, kayan amfani ne, zama baki da almubazaranci. Qala Abu Huraira ya ce thumma qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama hadhihi al-aya ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Da Annabi ya gama kawo wannan hadisi sai karanto wannan aya wadda ainihin muke fassarawa. Yace warawahu Ibn Abi Hatim, al-Imam Abdurrahman ibn Abi Hatim ma ya ruwaito wannan hadisi. Warawa al-Imam Ahmad Ibn Kathir ya ce haka Imam Ahmad ya ruwaito an Abdurrahman ibn Auf, daga Abdurrahman dan Auf, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce idza sallatil mar'atu khamsaha, idan mace ta kiyaye sallolinta guda biyar, wa samat shahraha, ta kula da azumin Ramadan, wa hafizat farjaha, kuma ta tsare farjinta, ya zama babu wani namiji da ya taba saduwa da ke in ba mijinki ba. Albishirinku mata, kun san cewa wannan ƙurba ce da za a iya neman kusanci da Allah a ita? Imam Bukhari ya ruwaito hadisi cewa Annabi Ibrahim ya shiga wani ƙauye wanda sarkin ƙauyen jabbari ne, yana neman mata idan almuru ta a kawo mishi duk wata mace da aka kamo. Waɗannan yara nashi suka zo suka ce mishi wani baƙo mai suna Ibrahim ya zo da matar da duk garin nan babu kyakkyawa kamar ta. Haka shedan yake. Al-Imam Ibn al-Jawzi ya ce idan kai mai neman mata ne, idan ka ga wata mace sai shedan ya suranta maka cewa wannan matar tana da abin da duk wata mace da ka sani ba ta da shi. Shedan ne kawai. Haka waɗannan yara suka zo suka ce mishi ai ranka ya daɗe, wani baƙo ne Ibrahim ya zo da matar da duk garin nan babu ita. Sai ce me ake jira, aje a zo da ita. Da aka zo da ita sai ta ji yana kintsa-kintsan zai taho gare ta ya lalata da ita, sai ta marmaza ta tashi ta alwala, ta yi sallar nafila raka'a biyu, sai ta ɗaga hannu ta ce ya Allah, domin imani na da ne da kai kuma na tsare farji na, babu wani namiji da ya sanni sai mijina Ibrahim, na yi imani da manzonka Ibrahim, kar ka bar wannan kafiri ya keta min alfarma. Yana zuwa kanta sai faɗi ya suma. Sai kuma ta tsorata, Ta ga daga ita sai shi a ɗaki, in ya mutu a ce yaya? Sai ta ce, ya Allah, kuma in ya mutu za a zarge ni. Sai Allah ya sake shi. Da ya tashi sai koma ya fara shiryawa, ita ma ta sake haka, ya sake ta sake haka. Wani darasi ya kamata mu fara fahimta a cikin wannan hadisin tukuna? Darasin aƙida shine malamai da shehunnai, ku ɗora wa almajiranku da muridanku Allah. Yanzu Annabi Ibrahim bai nuna mata cewa in al'amura sun rikice ki yi tawassuli da mu ba, saboda ni ne Khalilur Rahmani. Sai ya nuna mata Allah. Da al'amari ya rikice sai ta ce, ya Allah, saboda imani da ne da kai, da imani da ne da manzanka Ibrahim, na tsare farji na, wani namiji bai san ni ba. Yanzu kun ji jama'a, wannan tawassuli ne da me? Tawassuli ne da imani da Allah da kuma aiki nagari, ko kuma tawassuli ne da imani da Allah da rashin aikata barna. Yanzu a nan da kake, in ka san baka taba zina ba, za ka iya miƙewa cikin dare ka ce, ya Allah, kasantuwa ta musulmi da ban taɓa yin zina ba, ka yaye wa mutanen ƙasa kaza ko bala'i kaza da al'umma suke fama da shi. Wannan daidai ne. Da wannan zaka gane ana samun kusanci ga Allah ta hanyar roƙon shi da imani, ta hanyar roƙon shi da ayyuka na gari, ta hanyar roƙon shi da biyayyar iyaye, ta hanyar roƙon shi ta hanyar rashin aikata munanan ayyuka. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? To idan kun gane wannan, a nan kenan dukkan matar da ta tsare farjinta, wani namiji bai taɓa zina da ita ba, to za ta iya tawassuli da wannan nagarta ta akan Allah ya rufa mata asiri. Wannan siffa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake faɗi cewa yake wa hafizat farjaha, ta kuma tsare farjinta, wa ata'at zawjaha, sannan ta wa mijinta ta'a, qila laha dukhulil jannata min ayyi abwabil janna shi'iti. Ranar kiyama sai a ce mata shiga aljanna ta ƙofar da kika so. Mata, kun ji wannan falala. To yanzu tambayar da za a yi, matar da ga wannan wa'azi ta gama jin shi amma kuma ta taɓa zina a ƙarƙashin auren mijinta, menene abin yi? Aure ya mutu ko bai mutu ba? Idan aure ya mutu, idan aure bai mutu ba, ni dai ban amsa ba. Ya za ta yi da mijin nata? Za ta je ta furta ta gaya mishi? Idan ta gaya mishi, daga nan ba zai sake amincewa da ita ba. Idan kuma bata gaya mishi ba, ya yafe mata bai yafe mata ba, bata sani ba. To na bar waɗannan tambayoyin, kowace ta je ta tunanin ya za ta gano amsarsu. Jama'a, wannan hadisi kamar yadda kuka ji al-Imamu Ahmad ya ruwaito shi, hadisi ne sahihi. To waɗannan ainihin wato farkon muqaddimat na ayoyin nan, Allah Maɗaukakin sarki kun ga a ciki ya amsa mana mas'alar da muka ce za mu yi wa'azi a kanta. Don haka waɗanne siffofi ne na mace ta gari? Mace ta gari ita ce wadda take bin Allah, take kula da salloli, take kula da azumi, ta tsare farjinta, matar da take kyautata wa mijinta, matar da in mai gidanta ya ganta zai farin rai, matar da in mijinta ya bar dukiyar shi za ta tsare mishi dukiya. Wannan ita ce mata ta gari. Ina fata an gane. To alamar samun wannan mace ta gari, kamar yadda na ce, ka fara duba gidan mutunci idan ka tashi neman aure. A nan shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama cikin hadisin Bukhari ya kwadaitar da mu, ya kuma nuna mana, ya kuma ja hannunmu ya kai mu ga gidan da ya dace da a nemi aure ko kuma irin matar da ta dace. Ya ce tun kahul mar'a li arba, mace ana aurenta don abubuwa guda huɗu: limaliha, wa li hasabiha, wa li jamaliha, ha wa limadha, wa li diniha. Sai ce fadfar bi zati dini taribat yadak. Ana auren mace don kyau, ana auren mace don kudinta. Eh, ka zama mijin hajiya. Gari ya waye sai ka ji ana tashin ka, mai gida tashi, dankali ya soyu. Sai ka ce to an dan zuba jajajajen tumatirin nan, ta ce na zuba mana mai gida. Mijin hajiya kenan, kai baka aikin fari sai dai na ci. Ina fata an gane. Wali maliha, sannan wali hasabiha.
Sai ka je jami'a sai ga ɗan talaka sai ga ya makale wa 'yar wani sanata ko 'yar gwamna ya ce ita zai aura, saboda me? Ya samu shiga. Sannan walidiniha, ana kuma aure saboda addini. A yau za ka yi mamaki, a jiya ko a da masu addini ne kaɗai ke son mata masu addini ko? A yau har lalatattun gari masu addini suke so, saboda ya je ta lalata shi tana nan ɗaka ta ne mai Allah ya isa, don shi Allah ya isa dama bata dame shi ba, kuma ya san ba za ta ci amana shi ba, amma ya san ko kaɗan ya sake ya auri 'yar duniya irin shi, to asirin shi ya to. Saboda haka ustazai yanzu kuna da rivals. Ustazai kar ka ga cewa wai sisters naku ne kaɗai, a'a, duk wani ɗan duniya yanzu so yake a samo mishi mai hijabi mai niƙabi, ya tafi ya ta bushashe shi, ita kuma tana nan tana ta wa minan laili fasabbihu, da ba ta gane, tana ta karatun alkur'ani, a gari ya waye ta sallar walha, rana ta yi ta fara yin waɗannan arba qabla zuhri, haka ne haka daga ya ce shi matan shi malama ce, shi kuma fa la mahalla lahu min al-i'rab fil ilmi. Ina fata an gane, Allah ya kiyaye. Saboda haka gaskiya saboda Allah, waɗannan siffofi su ne siffofin mace. To amma Annabi sallallahu alaihi wa sallama me ce? Fadhfar bi zati din, ka karkata ga mai addini, ka zaɓi mai addini. Haka duk wanda zai aure jama'a ya dubi wadda take da addini. To sannan wata qadiyya jama'a wadda na daɗe ina jan hankalin matasa akai, ita ce qadiyyar yarinya mai addini amma sai ta taso a wani gida wanda yake da matsala. To sai ka dubi in ka aure ta matsala ba za ta shafe ka ba. Domin so da dama nazariyar sai a ce a zan aure ta ne in kwato ta, don gaje ka fada inda kai kuma za ka shiga rikici fa. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. To wannan ainihin aya ta zo da wasu mas'aloli waɗanda su ne za mu fara tattauna su a inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wallati takhafuna nushuzahunna. Yanzu dai kun ji siffan mata na gari ko? To amma kuma akwai matar da yake ka riga yanzu auren ya faru, kafin kai auren baka ji waɗannan wa'azozin ba, don haka yanzu tsautsayi ya faru. Kullum kai da ita in baka lakkaɗa mata shegen duka ba, ba za ta baka kai bacci ba. Na fata an gane. Da safe in baka kuma kanta da bango ba, ba za ta baka ka tafi ofis lafiya ko kasuwa ba. To Allah cewa yayi wallati takhafuna nushuzahunna, matan da kuke tsoron ƙayar bayarsu. Ma'ana duk matar da kake ganin za ta rinka ƙayar baya, ba za ta yi biyayya ba, za ta yi rashin mutunci. Allah Maɗaukakin sarki ga matakai da ya kawo. Ina 'yan boko waɗanda kullum suke cewa wai ƙur'ani ya ce a daki mata? A duk duniya ba mai dukan mata irin bature. Duk duniya ba mai casa mace irin bature. Duk abin da kaga bature yana yi a fim fa al'adar shi ce. To ka rinka kallon, in kana kallon fim, yaya tura suke wa mata, a dake ta, a ja gashin kanta, a kuma ta da bango. Amma an jima sai gansu sun fito da kwalaye, wai a Najeriya ta Arewa ana danne wa mata haƙƙi. Ina fata an gane. In ka tambaye shi ka ce a Iraki matan da aka kashe mazajensu da 'ya'yansu su ba su da haƙƙin ku je ku taimake su? Ba za ka taɓa ganin bature a ɗan Amerika ko ɗan Ingila ya tafi Iraki yana cewa zai ƙwatar wa matan nan na Filistinu da Iraki da sauran wurare, wadda za a ga mace an kashe ɗanta, an kashe mijinta, an kashe kowa nata, ka ganta tana ainihin tsalle, tana bugun ƙasa, tana ɗiba ƙasa, tana zubawa a kanta. Babu inda bature zai ce bari ya je ya taimaka wancan, sai a nan arewa sai a zo a ce wai an danna haƙƙin mata a Najeriya ta Arewa. Ko kun fahimta jama'a? Amma fa matan da ake cewa an danna haƙƙinsu fa ba matan arna da ke fita ƙarfe 4 na asuba suna ainihin zuwa fadama domin saro masara ba. Ba waɗannan matan ake nufi ba. Wai matanmu da lokacin suna kwance ne, sai dai su tashi su yi sallah asuba su koma su gyara jikinsu su kwanta. Wai su ne aka danna haƙƙinsu. Matan da ke fita ƙarfe 4 na asuba kafin mai fadama ya fita sun riga shi. Ta zo ta wuni gaban masara tana gasa masarar naira 350. Amma Amma wannan ba a da'awar an danne mata 'yanci. Amma sai kaga wai 'yan bokon sun fito cikin jaridu suna ba da total condemnation akan Islamic system, akan tsari na musulunci game da kulle mata, tsari na musulunci game da sanya wa mata hijabi. Har wata fitsararriya ta zo tana cewa wai 'ya'yanmu da ke sa hijabi wai ba sa fahimtar sciences, wai saboda wai hijabi din is an obstacle of communication, wai yana toshe saƙonni ba sa isa. Ka ji fitsararriya. Amma an zo ana yin GSM, ana ji ko ba a ji? Da hijabin ana ji ko ba a ji? Amma ana science ba a ji. Wai duk fada da addinin musulunci ne. Kuma wai waɗannan sai su yi, sai su sha, su yi rubuce-rubucen sa intanet su sha, su rubuta komai jama'a su sha. Ina fatar an gane. Ina auren da sanatan garin kuye suka zo suka yi ta surutu. Amma fa abin da muke sa rai, mu fara ganin zanga-zangar rashin amincewa da wannan surutun daga nan, mu fara ganin rubuce-rubuce daga nan. Amma sai aka bar ƙadiyyar, aka zo aka yi Tuesday Live. In banda aka samu wata 'yar arewa ta tashi ta goge su, ta ce duk wannan hayaniyar da kuke yi, duk wanda ka gani a arewa uwar shi ma 'yar shekara 13 aka kai ta gidan miji, in ko ba haka ba to an samu matsala a tarihin rayuwar shi. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Alfaharinka shine a ce babarka tana shekara 11 ko shekara 13 aka kai ta gidan miji. Amma daga cikinmu nan duk wanda aka ce uwar shi sai da ta shekara 30, to ko limamin ɗaurin auren ne ya faɗa haka, zai ce liman ba na son cin mutunci. Haka ne ko ba haka ba? To amma ku duba jama'a yadda muka sarayar da matsalar, sai muka ɗauki matsalar nan wai ana attacking ɗin sanata ne. No, ba sanata ake attacking ba, musulunci ake attacking. Amma Reverend Fathers guda nawa ne suka fasa 'yan mata 'yan shekara 11? Jaridun kudancin ƙasar nan duk su suka buga haka. Malam Naji, na turo maka text ɗin a lokacin. Jaridun kudancin ƙasar nan su suka buga, pastowa ne, reverend ne, pastowa ne a coci kaza, yarinya ya shekara 7, pasto ya yi mata kaza. Jaridun Guardian, jaridun Punch, jaridun Sun, jaridun Daily kaza su suka buga. Amma wani ya auri ya shekara 13, an zo wai ana cewa wai ba a yadda ba, wai ba a yadda ba. To mun kasa gane wane ne bai yadda ba. To gaskiya saboda Allah, muna buƙatar mu samo da kanmu gyara a arewacin ƙasar nan, hatta da waɗanda za su rinka tsaya mana takara a dukkanin matakaiya. Mu rinka samun waɗanda suke jama'a suna zama vocals, suna iya magana, suna da articulation of speech, za su iya tsayawa a majalisa ya yi turanci ya faɗi duk abin da yake so ya faɗi. Amma jama'a sai kaga wani ɗan sakandare daga Niger Delta ya miƙe a majalisar dokoki ta tarayya yana ta turanci yadda yake so. Sai kaga mutanenmu wani yana da digiri 2, yana da masters, amma sai ya tagumi kawai sai ya shiru. Inda Hausa ne zai iya surutu. To ai can ba da Hausa ake yi ba. Don haka dole ne a rinka tsayawa ana fifita wane ne zai je ya wakilce mu, wanda duk maganar da aka faɗi ɗayan ya tashi sai ya yi 10. Don haka in ana so a faɗa sai a ce to yana nan, eh ku yi shiru, sai ya yi tafiya. Abin da ya kamata kenan jama'a. Amma ya kamata ku gane jama'a, duk wani bill da ake so a tabbatar fa akan terrorism, terrorism din fa ba wasu ne terrorist din ba, masu sallah ne, masu azumi, masu karatun alkur'ani, su ne ake nufi da terrorist din. Kuma menene terrorism din? Shine wannan wa'azin da aka haɗu ana yi, shine wannan sallah, shine karatun alkur'ani, shine wannan hijabi. Amma jama'a, akwai mutumin da ya fi ɗan Niger Delta zama terrorist a duniya? Duk Najeriya babu terrorist irin ɗan Niger Delta. A bashi kuɗi, a bashi ƙwaya, a bashi makamai, ya je garinsu sai ya kira uwarshi sai ya ce ta kneel down, sai ya kira uban sai ya ce kneel down, sai ya ce to kai baba, kai kake wulaƙanta ni na ƙarami, Don haka bari ka ga yadda zan yi wa ita mama nata mai sauƙi ne zan mata ita, ban sha wuya hannunta ba. Sai mata one blow seven die, sai jona mata bindiga a goshinta, tas, sai ɗauke ta, uwar shi kenan. To wai ita ya yi mata mai rahama kenan. Uban fa sai ya sa almakashi ya yanke kunnen uban, ya fara azabtar da uban shi. Waɗannan su ne 'yan Niger Delta. Amma bill ɗin da ake maganar za a yi passing a majalisunmu game da terrorism ba a kansu ba ne. Wai su sunansu freedom fighters, wai masu ƙwatar 'yanci ne, wai suna ƙwatar wa kansu 'yanci ne. Dukkanmu da ke magana yanzu akan haƙoƙin da aka danne wa al'ummarmu dangane da zaɓe da abin da ake barazanar za a yi wa al'ummarmu fa, dukkanmu an yi marking ɗinmu ne akan terrorist. Ya kamata kowa ya sani. Saboda haka ba wani abu ne terrorism ɗin ba, shine addinin Musulunci a wurinsu. Kuma ba wani ne terrorist ɗin ba, kai ne. Amma duk barnar da su waɗancan suke ba a terrorist suke yi ba. Ku dubi 'yan Afenifere da barnar da suka rinka a ƙasar nan. A lokacin babu kalmar terrorism ne a dictionary? Akwai, amma me yasa ba a ɗauko ta ba? Ku dubi duk abubuwan da suka rinka yi. Ku dubi 'yan June 12, ku dubi duk abubuwan da suke yi. Duk waɗannan ba a siffanta su da terrorist ba. Saboda haka musulmi, idan za ka riƙe addininka da gaske ka riƙe. Maganar kai sassauci akan addininka wai dan kar su shafa maka bakin fenti bata taso ba. Kuma wannan addini ka yi alfahari cewa shine addininka, kuma ka yi alfahari cewa shine al'adarka. Don mu wani rufin asiri da Allah ya yi mana shine a ƙasar nan in ba wanda ya lalace cikinmu ba, ba za ka ga bambanci tsakanin addininmu da al'adarmu ba. Lalataccen cikinmu ne addinin shi ya sha bamban da al'adar shi, ko al'adar shi ta sha bamban, amma al'adunmu sun waye gari sun zama addinin ne. Yanzu ga mutum da ɗagaggen wando ba Fulatani, sai ka ce mecece al'adar ba Fulatani ce ko? A'a, sunna ce. Sunna ce. Kafin su Ɗan Fodiyo, ba Fulatani shi ma sakin wandon shi yake, amma daga baya ne al'adar ta koma haka, sai zama nisfu saq, iya rabin ƙwauri, har sai wannan ya ginu cewa haka al'adar Bafulatani take. A'a, sunna ce. To jama'a, mutanen da ya zama addinin Musulunci ya juye ya zama al'adarsu, kuma an zo an ce addinin ya zama shine ta'addanci, kenan me ake cewa? Ana cewa dole su ba addinin. To shi addinin ba yadda za mu yi mu rabu da shi. Waɗannan rigunan da muke sa jama'a ba al'adu ne na Hausawa ba, al'adu ne na addini. Kafin addinin Musulunci ba haka Bahaushe yake shiga ba. Kafin addinin Musulunci Bahaushe baya aje gemu. In aka tashi Bahaushe baya aure kafin addinin Musulunci. Duk wanda ta ga yayi mishi zai je danne da ƙarfin tsiyayin ya ɗauko ta, shikenan ya buga mata ciki ta zama matar shi, ɗaurin auren kenan. Ashe duk waɗannan abubuwan da muke menene? Addinin Musulunci ne, amma sai suka zama su ne al'adunmu. Sai aka dawo aka declaring ɗinsu aka ce wai su ne ta'addanci. To yanzu a shirye kake ka bar su? Ba a shirye kake ka bar su ba. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Saboda haka abin da Allah yake cewa, matar da ake ganin za ta yi wa mijinta ƙayar baya, to matakin farko Allah ya ce fa'izuhunna, ai mata wa'azi. Shi ko wa'azi in aka fara jama'a, ba zaunar da ita za ka yi ka ce ke dai kwai mutuniyar banza, wannan ba wa'azi ba ne. Ka ce ki ji tsoron Allah mana, ki dubi kaza mana, kuma ba za ka yi mata a gaban 'ya'yanta ba, ba za ka yi mata a tsakar gida ba, ba za ka yi mata da usulubi mai zafi ba, kalmomi masu laushi kuma a yanayi mai daɗi. Shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa fa'izuhunna. Duk matar da ake ganin haka sai a yi mata wa'azi, a yi mata wa'azi. Idan wa'azi ya yi madalla, in ba haka ba fa wahjuruhunna fil madaji'i, ku ƙaurace musu, amma ƙaurar ba a tsakar gida ba. A tsakar gida kowa ya ganka kana wasa da dariya da ita, amma haka shiga ɗaka fa sai ka juya baya. Ta ce ka ci abinci, sai ka yi kama wani sufi ne zikirin dare kake yi ma.
Mai gida ina magana can sai bacci ya ɗauke ka. Gari na wayewa ka shirya ka tafi sallah asuba, abin ya fi mata zafi. Amma an gari ya waye ka zo ka same ta a tsakar gida cikin mata, a uwar gida, uwar gida, sarautar mata, a in ta ce wallahi baya magana da ni, a daka a ce a ki shiru munafuka, Allah ga bawan Allah ya miki magana kaza kaza kaza, kaga ya fi zafi ko? To a daka ake kauracewa, amma a tsakar gida a yi fara'a da dariya. Shine ya ce fil madaji. Sannan sai ya ce me? Wadribuhunna, ku buge su. Yanzu bugu shine mataki na nawa? Shine mataki na uku. To idan muka zo magana bugu ɗin nan, zaka ji abin da shari'ar musulunci ta ce. Cewa ka ya ɗauki bulala, cewa ka ya ɗauki ice, cewa ake darban ghair mubarrah, bugun da ba zai karya kashi ba, ba zai kumbura fata ba, bugu ne na barazana. Ka karɓo kayan guganka, ka ɗauki wani rawaninka ka maka mata. Ina fata an gane rawani ko ka san ko ɗan shekara 5 ka doke shi da rawani, wani ma dariya zai yi, ka ɗauka kawai wasan jika da kaka kake mishi. Ina fata an gane. Ba dukanta za ka yi duka irin wanda zai karya ta ko kuma makamantan haka ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To daga cikin nushuzi jama'a shine mace ta ƙiyarda da mijinta ya sadu da ita. Akwai mata da dama idan ta tambayi za ta je anguwa da rana ya ƙiyarda, idan ya dawo da daddare sai ta ƙiyarda ya sadu da ita. To abin da annabin tsira sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, idza da'a ar-rajulu ra'atahu ila firashihi fa abat alaihi la'anat al-mala'ikatu hatta tusbiha. Idan namiji ya kira mai matar shi zuwa ga shimfiɗa ta zo ya sadu da ita sai ta ƙi, za ta kwana mala'iku na tsine mata har gari ya waye. Wannan hadisi Muslim ya ruwaito shi. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. A cikin riwayar ainihin wato sahabi Muawiya ɗan Haida ya ce, ya Rasulallah, ma haqqu ra'ati ahadina, wani haƙƙi ne matar ɗaya daga cikinmu take da shi a kan shi? Qala ya ce, an tut'imaha idza ta'imt, idan ka ci ka ciyar da ita. To akwai matsala a nan, idan ka ci ka ciyar da ita. Na'am, ba wai a ban mata naira 25 a ce ta samu bage-bage. Haka Hausa ta ku take a nan ma? Bage-bage, rubabban tumatir. Yawwa, ta samu bage-bage. Eh? Mene? Kwayo ko? Masha Allah, kaga na karu a cikin dictionary nawa. Kamus din nawa ya karu. Kwayo ko? Shine rubabban tumatiri. Mu ba sai mu ce bage-bage. An fahimta jama'a? Saboda haka ka samu rubabban tumatiri a bata, a samu abincin da bai isa ba a bata, kai kuma sai ka tafi restaurant a haɗa maka mai daɗi mai maiko. Kana shigowa gida kana shafa tumbinka sai ka ce wai a miƙo ruwa mai sanyi. A miƙo ruwa mai sanyi mai kaci? Ce ai mai gida baka ci abinci ba. Zai ce a alhamdulillah, ita ma alhamdulillah. Amma abin da shari'a ta ce ka ciyar da ita idan kai ka ci. Kenan wannan yana lazimta irin nau'in abincin da kake ci shi zaka bata ta ci. Sannan wa taksuha idza tasait, kana da sutura, ita ma tana da sutura. Bai yiwa kai kana da suturu ita kuma ka bata da matacciyar atamfa, wai ai ita ba fita take ba. Sannan ya ce wala tadribul wajh, kar ka mare ta. Wala tuqabbih, kakka ce qabbahaki Allah, Allah ya wulaƙanta ki, Allah ya lalata ki. Karka faɗi haka. Ka san cewa wannan addu'ar idan Allah ya karɓa a kanka, a kanta, ka san za ta bi 'ya'yan da ta haifan maka? Dan na daga cikin lalace wata shine 'ya'yanta su lalace, kuma 'ya'yan naka ne. Dan kar ka ce wa matarka haka. Wala tahjuru illa fil bait, annabi ya ce kar ka kaurace mata sai a gida, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan hadisi shi ma al-Imam Ahmad ya ruwaito shi. Jabir ya ruwaito hadisi kamar yadda ya zo cikin Sahihu Muslim a cikin Hajjatul Wada, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce wattaqullaha fin nisa, maza ku ji tsoron Allah game da mata, fa innahunna indakum awan wa lakum alaihinna alla yuti'na furushukunna Ahadan takrahunahu fa in fa'alna fadribuhunna darban ghayra mubarrihin. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce maza ku ji tsoron Allah game da mata, saboda su mata abokan zama ne gare ku, abokan rufin asiri ne, abokan taimakon rayuwa ne, kuma kuna da daraja a kansu, kar su bar kowa ya shigo gidanku. Idan har matarka ta bar wani ya shiga gidanka ba da izininka ba, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce za ka iya bugunta, amma bugu ba mai cutarwa ba. Yanzu kun ga wannan hadisi yana fassara irin nau'in bugun da aka ce ko? Amma wallahi al'azimi jama'a, sai su tafi Abuja ko Kaduna ko Lagos, sai su kira taro na 'yan boko, sai kawai sai su yi ta kunkuni wai ai a cikin Alkur'ani Allah ya ce fadribuhunna. Haka zaka ba ayar da ya haddace sai wannan fadribuhunna, wai Allah ya ce a daki mata. Shi kawai abin da yanzu dan girman Allah jama'a, irin kafa wannan hujjar a cikin sunna bid'a ne fa. Ka gutsuro tsakiyar aya kawai kai hujja da ita, ba da ita suke cewa Allah ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum ba. Sun datse farkon, sun datse ƙarshen, sai su ce ai Allah ya ce yana tare da ku a ko'ina. Kiristoci haka suke wa Alƙur'ani, sai su ce ku masallata 'yan wuta ne. Haka ce me yasa? Sai su ce Allah ya ce fawailul lil musalli, azaba ta tabbata ga masallata. Ba a yin haka jama'a, Ƙur'ani ba da haka ake fassara shi ba. Ka datse farko, ka datse ƙarshe, ka ɗauko tsakiya kamar kazar da aka gasa ta a tsakiyar titi. Ba haka ake wa Alƙur'ani ba. Saboda haka 'yan boko da 'yan siyasar mu da ke ƙunƙunin wai Ƙur'ani ya ce a daki mata, a Ƙur'ani cewa yi in sun yi ƙayar baya a yi musu wa'azi, idan ba su ji ba a ƙaurace musu, idan haka ba ta faru ba fa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce sai a yi musu bugu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fassara bugun da cewa shine bugun da ba zai ainihin karya ƙashi ba. Ibn Kathirin ya kawo maganan nan daga malaman fiqhu cewa shine bugun da ba zai karya ƙashi ba, ba zai kuma tayar da ainihin fata ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To jama'a kun yi. A ƙarshe wani hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama nake so in cike mana wannan tattaunawa da Allah yake cewa, ai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa la tadribu ima Allah. Maza, matan ku bayin Allah ne, kar ku buge su. Manzon Allah ne ya wa'azi, ya ce mata bayin Allah ne, kar ku buge su. فجاء عمر إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال ذئر النساء على أزواجهن. Sai Umar ya zo ya ce mata sun ji wa'azinka, ka ce ka a buge su, don haka sun koma su ne wa mazaje ƙayar baya. Farakhasa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama fi darbihinna. Sai manzo Allah ya ce to tunda haka ne babu laifi a buge su din. To kuma da manzo Allah ya ce wa maza babu laifi su duka, fa atafa bi ali rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama nisa'un kathirun yashkuna azwajahunna. Matan Madina da yawa suka shigo gidan Annabi wurin matan shi sallallahu alaihi wa sallama, suka kawo kukan cewa mazajensu sun dake su. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama laqad atafa bi ali Muhammadin nisa'un kathirun yashkuna azwajahunna. Manzon Allah ya sake tara maza ya ce to mata fa da yawa sun kawo kuka wurin iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama cewa mazajensu sun buge su. To me Annabi ya faɗi game da matayen da game da mazajen da ke bugun mata, bugu bugu ba na adalci ba? Ku ji, sai ya ce laisa ula'ika bi khiyarikum. Masu dukan mata duka na zalunci, ba dukan da shari'a ta tsara ba, waɗannan ba su ne zaɓaɓɓunku ba, ba su ne mutanen kirkin cikinku ba. Wannan hadisi al-Imamu Abu Dauda da Nasa'i da al-Imamu Ibn Majah su ne suka ruwaito shi. Ƙarshe sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila. Idan matan nan suka yi muku ta'a, to kuma maza kar ku samu wata hanya da za ku takura musu, kar ku samu wata hanya da za ka gwasale ta Ko ka ƙaurace mata balle ka dake ta. Inna Allaha kana aliyan kabira. Allah ya kasance maɗaukaki ne kuma babba. Idan kana ganin an ce kai ne babba a kanta, don haka kana da tasarrufin ka yi zalunci, to sama da kai akwai Allah. Sai na ga muhimmancin zo ɗaurin auren, don haka a yi haƙuri da ɗan abin da na gutsura mana. Za mu samu dama insha Allahu ta'ala mu tattauna abin da ya shafi ainihin tambayoyi insha Allahu, kuma sai mu sallama, sai abin da shi babban mai masaukinmu ya ce. Muna roƙon Allah ya sa albarka a cikin auren nan. Amma ina da nasiha da zan yi mana, nasiha ga ɗaliban ilimi. Jama'a, ɗaliban ilimi, kamar yadda malam ya ce, kullum muna zuwa jihar Zamfara, haka ne ko ba haka ba? Ana gayyato 'yan uwanmu, malamanmu, su zo su karantar da mu, su yi mana wa'azi.